Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na 20 na marubuciya Amira Adam. Bayanin da suka yi wa mai gari shi suka ƙara yi wa Dafta Tanimu. Da farko ya tsorata da ganin su, daga baya bayan ya ji bayanin su ya saki jikinsa cikin jin daɗi ya ce musu, "Yallaɓai, mun gode ƙwarai da wannan abin arzikin. Yanzu bari na je na sake kaya, ku yi haƙuri na zo muku a haka. Wallahi ina wani operation ne aka kira ni, amma bari na je na dawo." Haruna har ya ce su tafi a haka don ya ɗayan ya ƙifta masa ido, cikin haɗin baki suka ce ya je ya shirya amma kar ya daɗe. Gaba ɗaya da ido suka bi Dafta Tanimu ganin Bilaki shi ya ɗauki kansa a matsayin babban likita. Mai gari ne ya zuba musu ido, ganin haka ya sa suka fito da wasu takardu a cikin wani fayil suka ce masa a nan za su ɗauki duk wani bayanin Dafta Tanimu. Dafta Tanimu bai jima ba ya dawo cikin shiga ta kamala, sallama suka yi wa mai gari har bakin mota ya rako su. Sai da suka kammala komai sannan suka fito da ankwa suka sa wa Dafta Tanimu. Fusgewa ya shiga yana ƙoƙarin guduwa cikin mota suka tura shi suka rufe. Mai gari dafa ƙirji ya yi cikin tashin hankali da ƙarfin hali ya ce, "Bayan Allah ko suwaye, ku dubi girman Allah da Annabi ku sako yaron nan. Wallahi iyayensa ba abin da suke da shi yanzu, ku rasa da wa za ku yi garkuwa sai da mutanen ƙauye. Gashi kun shafa min baƙar lamba, mutanen garin nan cewa za su yi da haɗin bakina, don Allah ku sako yaron nan." Mai gari ya ƙarasa magana tana yana durƙusawa a gaban Alhaji Habibu. Gaba ɗaya ƙofar gidan mai gari ya cika da mutane ƙasa-ƙasa, kowa da abin da yake faɗa. Alhaji Habibu ne ya kalli mai gari da sauran 'yan garin ya fara musu bayanin musabbabin abin da ya kawo su game da Dafta Tanimu. Ya kuma lallashe su a kan su kwantar da hankalinsu domin ba za su cutar da shi ba. Sun yi haka ne don gudun kar ya je abin da zai halaka su. Sun kuma ba su labarin cewar su Hajiya Iya ne suka sanar da su duk abubuwan da Dafta Tanimu yake aikatawa. Dafta Tanimu ne ta wanda ya zaro kansa yana roƙo da magiya, "Don Allah ku yi haƙuri. Wallahi na san ni ba cikakken likita ba ne, na tuba na daina, na tuba mutane, amma don Allah kar ku haɗa ni da hukuma a birni. Wallahi zan faɗa muku duk iya abin da na sani bayan tafiya ta birni da tsohon kansila." Mutanen ƙauye ne suka hau sallallami suna mamakin Dafta Tanimu, su daga tunaninsu Tanimu babban likita ne, ashe ba abin da ya sani. Gaba ɗaya ta'ajabin Dafta Tanimu ya kama su. Cikin takaici mai gari ya ce, "Kai dai Tanimu ka yaudare mu wallahi, kuma dole a tafi da kai ka je ka girbi abin da ka shuka. Yanzu dama raina mana hankali kawai kake yi, wato shi yasa aka ce a yi masa sirace da ruwan tafarnuwa, a shafe masa jiki da garin rogo, amma Allah wadaran naka ya lalace." Mai gari ya rufe baki suka ji ƙarar jiniyar motar 'yan sanda a daidai gurin sa Alhaji Habibu ta tsaya. Aka ciro Tanimu daga motar Alhaji Habibu aka tura shi motar 'yan sanda. Dafta Tanimu wannan karan har da hawaye shaɓe-shaɓe. Suna gani motar sa Alhaji Habibu da ta 'yan sanda aka yi gaba da Tanimu. Kowa sai kwashewa Tanimu albarka yake yi. Mahaifiyarsa sai kuka take tana roƙon a dawo mata da ɗanta. Suna tafa a mota Tanimu sai kwala ihu yake cikin kururuwa yana neman agaji. Hawansu kan kwalta ke da wuya ya ƙara kurma ihu cikin yekuwa yana buƙatar ceto.
Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya buga masa tsawa cikin tsoke fuska ya ce, "Kai, rufe mana baki, ba ma son iskancin banza da wofi, jahilin banza kawai. Ni ban taɓa ganin daƙiƙin likita ba sai kai, idan muka je za ka yi bayani. Allah ne ya rufe asiri, da tuni ka kashe mutanen garinku, wasu kuma ka nakasa su." Tanimu tsit kamar ruwa ya cinye shi, banda zara idanu ba abin da yake yi. Bai taɓa da na sani a rayuwarsa ba sai yau. Tuno zaman sa yayi a birni lokacin da suka taho shi da kansilan ƙauyensu da zummar ya yi karatun likitanci, amma ya sa son zuciya wanda gashi ya kai shi ga nadama. Tafiya suke sosai, ba wanda yake cewa wani uffan, sannan a hankali har suka iso cikin garin Kano. Sun dan yi tafiya mai nisa suka ƙarasa police station ɗin Sharaɗa. Ƙeyar Tanimu aka tasa cikin cell, DPO ne ya fito suka ƙara gaisawa da Alhaji Habibu. Tanimu ne ya zuro kai jikin windo ya fara roƙon Alhaji Habibu. "Dan Allah ka taimaka min, wallahi na tuba, ba zan sake ba, kuma zan yi muku bayanin duk abin da ya faru da ni lokacin da na zo birni. Amma don Allah ku min rai, kar ku kai ni gaba, wallahi ko kaza ba zan ƙara ba wani abu da sunan magani ba." Bayan Alhaji Habibu sun gama gaisawa da DPO, sawa ya aka fito da Tanimu. Tanimu ne zaune a ƙasa, duk ya yi wuri-wuri kamar wanda ya yi jinyar shekara. DPO ne buga mai tsawa yana tambayarsa, "Kai wane ne? Me matsayin karatunka? A ina ka samu shaida aikin likitanci? Duk muna so mu ji daga gare ka." Gyara zama Tanimu ya sannan ya ce, "Ni dai sunana Tanimu Ɗahiru, ni ɗan asalin garin Gangaren Hayi ne. Mahaifina ya rasu tun ina ƙarami. Na yi makaranta a rabu da boko, har firamare na gama, na shiga ƙaramar sakandare. Garinmu ba su wani mai da hankali akan karatun boko ba, shi ya sa ma ba mu da wasu wayayyun 'yan boko. Ni ma sai in shafa wata guda ban je makarantar ba, kuma dama wani lokacin da kayan gida muke zuwa. A lokacin da muka shiga aji biyu a ƙaramar sakandare, wani kansilan mu ya shela cewa ƙarshen waccan shekarar da muke ciki za a yi jarabawa a makarantar mu wacce ta daidai da kammala WAEC, amma ba mu zai yi wa ba, 'yan babban sakandare aji uku zai sa a yi wa. Ya yi alkawarin zai zaɓi mutum uku a ciki, duk wanda ya rubuta daidai ya ɗauki nauyin karatunsa. Mutum na farko shi zai karanci ɓangaren lafiya, na biyu ya karanci fannin tsaro, na ukun kuma ya karanci ɓangaren koyarwa. Haka aka yi jarabawa. Lokacin da kansilan ya buƙaci a bashi sunan waɗanda suka ci jarabawa, sai aka sa sunana, ni ne na farko. Da waɗansu mutum guda biyu haɗi da Nura, wato ƙanin mahaifiyata, shi ne firinsifal ɗin makarantar. Kasancewar haka ne ya sa mahaifiyata ta roƙe shi alfarma akan ya sa sunana. Sun dai kai ruwa rana kafin ya amince, daga baya kuma ya karɓi buƙatar ta. Numfasawa Tanimu ya yi, Alhaji Habibu ya ce, "Muna jin ka, ci gaba da bayani." Tanimu ya ce, "A ƙarshen shekarar gaba sai kansilan mu ya taho da mu birni, ya kama mana wani shago a unguwar Karkasara. Duk wannan zancen da nake muku a lokacin shekara ta 18, sauran abokan da muka zo da su sun girme min daga mai 24 sai mai 25. Mun samu wata 2 da zuwa, wata rana ranka shi daɗe ya ce na shirya da wuri zai kai ni makaranta. Hakan kuwa aka yi, zo da wuri ya kai ni wata babbar makaranta wacce ake kira da School of Nursing a cikin asibitin Aminu Kano. Duk abubuwan da ya kamata ya yi min shi ya yi min, ya ce min ya yi shige da fice a kan komai, ba abin da zan yi sai fara lecture. Ita ma idan lokaci ya yi zai gaya min. Ni dai sai dai na bi shi da idanu kawai ba baki. Babban farin ciki na da ya ce min ba abin da zan yi sai zaman karatu, kamar lecture da duk lecture da ban gane ta ba sai dai na yi wani dogon nazari, wata lecture ba na gane ta sai na yi dogon nazari sannan na fahimci inda ta dosa." Tanimu ya ci gaba da cewa abokan karatu na ganin sun girme min ya sa ba sa shiga sabgata, kowa harkar gabansa yake yi. Su ma muna nan yallaɓai ya nemar musu makarantar da za su fara zuwa. Nura shi Kaduna aka kai shi Police College, yayin da Hadi ya samu gurbi a makarantar Sa'adatu Rimi. Tunda muka fara zuwa makaranta ba abin da nake fahimta.
Zo in kashe ka da Turanci ma ban sani ba, sai dai idan malami ya shigo in zura masa ido kamar ina fahimtar abin da yake koyarwa. A haka har muka zo yin jarabawa, ai ko tashin farko na sha kai. Muna da yawa waɗanda aka kora sakamakon rashin mai da hankali da ba ma yi. Ganin irin kuɗin da yallaɓai yake binjima min ya sa na ja bakina na tsuke. Ban gaya masa cewar an kore ni ba, duba da irin canjin rayuwa da na samu. Hatta Nura da muke kwana ɗaki ɗaya ban gaya masa ba. Gari na wayewa zan yi wanka na shirya kamar mai shirin zuwa makaranta. Idan na fita sai dai in ta zaga gari ina yawo. A haka ne har na haɗu da wani abokina mai suna Yemi. Yemi ba musulmi ba ne, amma yana jin Hausa. Haka muka ci gaba da abotar mu har na fara sabo da 'yan gidansu, duk da ba sa wani sakin jiki da ni. Sai da na shafa sama da shekara a Kano yallaɓai bai san wainar da ake toyawa ba. Na yi fari na yi ƙiba, wanda ya san ni a da ba zai ce ni ba ne, saboda yadda na murje na yi kyau na ƙara wayewa ina shiga irin ta 'yan birni. Lokaci-lokaci nakan ziyarci garinmu, idan zan taho 19 ta arziki suke haɗo man ni da yallaɓai su ce in kai wa iyalansa da ke Maidila ce unguwar da yake. Tas na kwashe komai na gaya wa Yemi abin da ya kawo ni garin Kano da halin da nake ciki na daina zuwa makaranta. Yemi wata shawara ya kawo min, da farko ban amince ba, sai daga baya saboda ya nuna min idan na koma garinmu ban san komai a fannin lafiya ba za su mai da ni wani sakarai ko su ƙyamace ni. Shawarar kuwa ita ce, ya ce zai ce wa babansa ina son koyar harkar abin da ya shafi fannin lafiya. In ya so ko wani ɗan kuɗi ne sai in biya babansa, tunda ya ce wata mata ma ta biya yin hakan. Tanimu ne ya ɗago kai ya ce, "Yallaɓai, don Allah a taimaka min da ruwan sha sai in ci gaba da bayani." Ba musu aka miƙo wa Tanimu fiye wata ya shanye, sannan ya ci gaba da cewa, mahaifin Yemi mai suna Victor kira na yayi na ƙara masa bayani, mutum ne mai son kuɗin gaske, kemis gare shi yana sai da magunguna, cewa yayi sai dai in ba shi 50,000 sannan zan dinga zuwa shagonsa ina koyon yadda ake ba da magunguna da allurai. Maraice masa na yi, da ƙyar muka tsaya a kan 25,000, sannan a hankali haka na dinga zuwa gurin Victor ina zama a kemis ɗinsa. Duk magungunan da za a zo siya a kan idona. Da haka da haka na fara bayarwa ni ma, sannan a hankali har yanda yake yin allura na fara koya. Kwatsam ba ta zato ba tsammani sai aka yi zaɓe, bisa tsautsayi kansilan mu bai yi nasara ba, hakan ce ta fara sa tallafin da yake mana ya ƙasa. Daga baya ma ya ce ba shi da halin da zai ci gaba da ɗaukar nauyinmu, sai dai iyayenmu su ci gaba da biyan kuɗin makarantarmu. A lokacin bai fi wata 6 ya rage mu gama karatu ba. Nura da Hadi Bilaki suke karatunsu, ganin sun zo gangara ya sa suka koma ƙauye, suka shaida duk abin da suke da shi, suka saida duk abin da suke da shi suka dawo domin kammala karatunsu. Ni kuwa ƙin komawa ne, ganin na abinci ma na neman ya gagare ni ya sa ba shiri na koma ƙauye na ce musu na kammala karatun na aikin likitanci. Murna gurin 'yan garinmu ba sa misaltuwa. Bayan wani lokaci su Nura suka kammala karatunsu. Hadi tashi suka yi daga ƙauyenmu suka koma wani ƙauye da ke bayan garinmu. Nura shi kuma ɗaukan mahaifiyarsa ya koma da ita Kaduna, can aka tura shi a gurin aiki, in ji Tanimu. Tanimu ya ci gaba da ba da labari ya ce haka na dinga ƙwaƙwambo a garinmu, ko kyakkyawar magana ba na iya sakin jiki na yi da 'yan ƙauyenmu. 'Yan mata kuwa haka suka dinga kawo min kansu, kowace burin ta ce ina son ta. Gaba ɗaya cikin garinmu na fita zakka, kallon babban likita suke min, musamman da idan na yi magana za su ji na ɗan watso kalmar Turanci wacce na koya daga bakin Victor. Waɗanda nake jin yana yawaita faɗar su, ba ni da makama ko kaɗan saboda ba ni da wata sana'a da nake yi. Shi ya sa ma na yi tunanin sai da gonar gado na ta gun mahaifina ko na samu jarin da zan siyo magunguna ni ma na buɗe nawa kemis ɗin. Hakan kuwa na yi, na buɗe kemis a jikin gidanmu, cikin sa'a kasuwa ta buɗe mun domin wasu ma domin su zo su sayi magani.
Ko kuma don su samu damar ƙare min kallo suke zuwa su saya. Saboda ko a hanya na haɗu da mutum in ya yi min magana ko waiwayensa ba na yi. Ko tsofaffin abokaina da suka ji labarin na dawo, har gida suka zo yi min sannu da zuwa, amma nuna ne kamar ban taɓa saninsu ba. Suna fara min magana zan yi ta haɗa 'yan watsaltsalin turanci na, ni a zuwan bana jin Hausa. Ganin haka duk ƙauyenmu suka fara shakkata, kowa tsoron ya musa wa magana ta yake. Amma fa duk wannan fuffukar da nake yi, ko da wasa ban taɓa kuskuren zuwa shagon Musa mai kemis ba, saboda shi ya yi karatu, ya san me yake yi. Ina ganin idan na je wajensa zai iya ƙure ni ko ya gano karatun bogi da na yi. Tanimu ke ta zayyano waɗannan bayanai a gaban DPO. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.